Ko kuma ce musamman. Fa amarahum, sai ya umarce su bi taqwallahi, da jin tsoron Allah ta'ala. Sai yake cewa su ma matan ya musu wa'azi, ya tunatar da su, ya umarce su da yin sadaka. Sai yake cewa fa inna akthara kunna hatabu jahannam. Ya musu wa'azi, ya tunatar da su, ya umarce su da yin sadaka. Sai yake cewa domin mafiya yawan ku mata wato ice ne ko makamashi ne na yi wa ku ta jahannama. Sai wata mace sai ta ce, lima ya Rasulullah? Dan me? Sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa tukusirna al-ashara, tukusirna shakata wa takfurna al-ashira. Tukusirna shakata wa takfurna al-ashira. Ma'ana kuna da yawan ƙorafi, kuna da yawan kai ƙara, kamar yadda wani mai waƙa yake cewa, ko mai waƙe yake cewa, wato ba a yi magana ba sai su zo su kira ta mata, ba a yi ba sai su je su tsorar da su.
Ai hanya ne wa.
Ga su da wurin yawan ƙorafi ga samun cewa mazajensu na aure. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa da za ka kyautata wa ɗaya daga cikin su tsawon zamani, tsawon zamani kana kyautata masa, sai wata rana kawai aka samu akasi yanayi na kasuwa. To kaga wannan zuwan mata yana da fa'ida kenan matuƙa ƙwarai da gaske. Halartar mata yana da fa'ida, wato ainihin wato zuwa sallar idi. To har yau dai wannan ranar, ranar idi, wato akwai halarci na yin wasanni, akwai halarci na yin wasa, kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, ko kuma ce ranar idi, ranar sallar idi, sai wasu ‘yan mata guda biyu, shine a lokacin da Abubakar Siddiq ya shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an dawo daga sallar idi, suna rera waƙa, shine yunshidani shi'ira yawmal idi a ɗakin Aisha, Allah ya tsara mata yadda. Sai Abubakar Siddiq sai zo sai ya musu tsawa, sai ya musu tsawa, har yake cewa mizmar shaitan fi baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, muryar shaitan kuke rerawa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da ya musu tsawa sai faɗa ma'ana waƙa murya ce ta shaitan, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu koya masa, ba mu sanar da shi waƙa, kuma waƙa ba ta dace da shi ba. Kuma a wata aya Allah ta'ala yake cewa wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Suna rera wannan waƙa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya kyare su, ya yi musu tsawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya Aba Bakr, inna li kulli qaumin aiban.
Cewa fa lalle kowace jama'a, kowaɗanne mutane suna da idinsu. Wa inna al-yawm iduna, hadisin Bukhari. Yau kuma idin mu ne. Me yake nuna mana? Me za mu fahimta a ƙarƙashin hadisin? Cewa ranar sallah ƙarama ko ranar sallah babba akwai halaccin yin wasanni, amma wasan wanda ya halatta, wanda babu batsa, babu ainihin shaye-shaye, kuma babu cuɗanyar maza da mata.
Wani sahun zai zo nan.
Babu cuɗanyar maza da mata. To a ranar sallah irin wannan ya halatta. To don haka a ranar sallah kuma, karama ce ko babba, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke cewa shine ku ne waɗanda ake.
Na gajiya.